تعطر بالصلاة على محمد وردد قولها في كل ذكرى، فمن صلى على طه صلاة يصلي عليه رب الملك عشرا. وأكثر من صلاة كل جمعة على علم الهدى سرا وجهرا.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar yadda ya gabata, zan fara gabatar da mu'jiza ta Isra'i da Miraji da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An sami hadisi daga Malik dan Sa'sa'ata radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba shi labarin yadda aka yi Isra'i da shi, wato tafiyar dare. Ya ce, ina jikin Ka'aba, amma ana yawan cewa a Hijiri ne, wato Hijir Ismaila kusa da Ka'aba a kashin gide. Wani mai zuwa ya zo min, sai ya kama ni ya tsaga ƙirjina tsakanin nan da nan, wato tsakanin ƙirjinsa zuwa ƙasan ƙirjinsa. Ya fito da zuciyata, aka kawo masa wata tasa ta zinare cike da imani, ya wanke zuciyata ya rufe ta, ya mai da ita. Aka kawo wata dabba fara ta fi jaki girma, koma bayan alfadari, wato buraka, tana ajiye kafafunta inda mutuƙar ganinta ya tuƙe. Na hauta ko kuma aka ɗora shi a kanta. Ta tafi da ni har na je Baitul Maqdisi, sannan na shiga na sallaci raka'a biyu a cikinsa, sannan na fito. Mala'ika Jibril alayhi salam ya zo min da ƙwarya ta giya da ƙwarya ta nono. Na zaɓi nonon. Mala'ika Jibril ya ce, ka dace da sunna. Sai mala'ika Jibrilu ya hau da ni zuwa saman duniya. Ya nemi a buɗe, aka ce, waye kai? Ya ce, Jibrilu ne. Aka ce, waye tare da kai? Ya ce, Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Aka ce, an aika masa ne? Ya ce, an aika masa. Aka buɗe mana, sai gani da Annabi Adamu alaihi salam. Ya maraba da ni da min addu'a ta alheri. Sannan aka hau da ni zuwa sama ta biyu. Mala'ika Jibril ya nemi a buɗe, aka ce, waye kai? Ya ce, Jibrilu ne. Aka ce, waye tare da kai? Ya ce, Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Aka ce, an aika zuwa gare shi? Ya ce, an aika zuwa gare shi. Sai aka buɗe, aka ce, maraba da mai zuwa da ya zo. Sai gani ga 'ya'yan biyu na Yakumbu, wato 'ya'ya biyu na 'yar uwar uwa, Annabi Yahaya da Annabi Isa alaihi masalam. Suka yi maraba da ni, na yi musu sallama, suka amsa min, suka yi mini addu'a da alheri. Sannan aka hau da ni zuwa sama ta uku. Mala'ika Jibril ya nemi a buɗe, aka ce, waye? Ya ce, Jibril ne. Aka ce, waye tare da kai? Ya ce, Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Aka ce, an tura masa jakada ne? Ya ce, an tura masa. Sai aka buɗe, sai gani da Annabi Yusuf alaihi salam. Na yi masa sallama, ya amsa mini, ya yi maraba da ni, ya yi min addu'a da alheri. Sannan aka hau da ni zuwa sama ta huɗu. Mala'ika Jibrilu ya nemi a buɗe, waye tare da kai? Ya ce, Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama. Aka ce, an tura masa jakada ne? Ya ce, an aika zuwa gare shi. Sai aka buɗe mana, sai gani da Annabi Idrisu alaihi salam. Ya maraba da ni, na yi masa sallama, ya amsa mini, ya yi mini addu'a da alheri. Sannan aka hau da ni zuwa sama ta biyar. Mala'ika Jibrilu ya nemi a buɗe, aka ce, waye? Ya ce, Jibrilu ne. Aka ce, waye tare da kai? Ya ce, Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama. Aka ce, an aika zuwa gare shi? Ya ce, an aika zuwa gare shi. Aka buɗe mana, sai gani da Annabi Haruna alaihi salam. Ya maraba da ni, na yi masa sallama, ya amsa mini, ya min addu'a da alheri. Sannan aka hau da ni zuwa sama ta shida. Mala'ika Jibril ya nemi a buɗe, aka ce, waye? Ice, Jibril ne. Aka ce, waye tare da kai? Ya ce, Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Aka ce, an aika zuwa gare shi ne? Ya ce, an aika zuwa gare shi. Sai aka buɗe mana, sai gani da Annabi Musa. Ya maraba da ni, na masa sallama, ya amsa mini, ya yi mini addu'a da alheri. Sannan aka hau da ni zuwa sama ta bakwai. Jibril ya nemi a buɗe, Aka ce, waye? Yace Jibrilu ne. Aka ce, waye tare da kai? Yace Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Aka ce, an aika zuwa gare shi ne? Yace an aika zuwa gare shi. Sai aka buɗe mana, sai gani da Annabi Ibrahim. Ya maraba da ni, na yi masa sallama, ya amsa mini, ya yi mini addu'a da alheri. Sannan aka tafi da ni zuwa Magaryar Tuƙewa. Sai ga 'ya'yan itaciyarta kamar randuna, sai ga ganyayenta kamar kunnen giwa. Aka ce mini, wannan ita ce Magaryar Tuƙewa. Sai ga ƙoramai guda huɗu, ƙoramai biyu a ciki, biyu kuma a fili, wato a bayyane. Sai na ce, menene wannan guda biyu haka ya Jibrilu? Sai ya ce, waɗannan biyun na ciki ƙoramai ne biyu na cikin aljanna, waɗannan kuma na fili ƙoramun Nilu ne da Furatu ne. A wata ruwayar, a nan aka kawo masa ƙwaryar giya da ta nono da zuma, sai ya amshi ƙwaryar nono. Sai aka ce masa, wannan ita ce fiɗirar da kake kai tare da al'ummarka. Sai Ubangiji ya aiko mini abin da ya aiko zuwa gare ni, ya wajabta mini sallah 50 a cikin kowane yini da dare. Sai na dawo har na tuƙe zuwa Annabi Musa. Ice, da me aka umarce ka? Na ce sallah 50. Na ce sallah 50 a kowane yini da dare. Ya ce, koma zuwa Ubangijinka ka roƙi rangwame, haƙiƙa al'ummarka ba za ta iya wannan ba. Wallahi na jarraba mutane gabaninka, na wahala akan Bani Isra'ila mutuƙar wahala. Sai na koma zuwa Ubangijina, na ce, ya Ubangiji, sawwaƙe ga al'ummata. Sai ya sawwaƙe 10. Sai na koma wajen Annabi Musa alaihi salam, sai ya ƙara faɗa min abin da ya faɗa. Sai na koma wajen Ubangiji na, aka ƙara ɗauke min 10. Sai na koma wajen Annabi Musa alaihi salam, ya ƙara faɗa min abin da ya faɗa. Na koma wajen Ubangiji na, aka ɗauke mini 10. Sai na koma wajen Annabi Musa alaihi salam, ya ƙara faɗa mini abin da ya faɗa da farko. Sai na koma wajen Ubangiji na, sai ya umarce ni da yin sallah 10 a yini da dare. Sai na dawo wajen Annabi Musa alaihi salam, ya faɗa mini abin da ya faɗa a farko. Sai na koma wajen Ubangiji, sai ya umarce ni da sallah 5. Sai na koma wajen Annabi Musa alaihi salam, ya ce, da me aka umarce ka? Sai na ce, an umarce ni da sallah 5 a kowace yini da dare. Sai ya ce, koma zuwa Ubangijinka ka roƙi rangwame, haƙiƙa al'ummarka ba za ta iya wannan ba. Wallahi na jarraba mutane gabaninka, na wahala akan Bani Isra'ila mutuƙar wahala. Sai na ce, haƙiƙa na koma zuwa Ubangijina har na ji kunya. Haƙiƙa na koma zuwa Ubangijina har na ji kunya, na yarda na sallama. Ya ce, yayin da na ketaro, sai wani mai shela ya shela, na farlanta farillai, na sauƙaƙa akan bayina. Hadisi ne ingantacce, Bukhari ne ya rawaito shi, littafi. Hadisi ne ingantacce, Bukhari ne ya rawaito shi, littafi Manaqibul Ansabi, babin Mi'raji, lamba 3885. Wannan mu'ujizar ta tattare mu'ujizozi masu yawa, daga cikinsu akwai yayewar rufin ɗakin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin yin Isra'i da Mi'raji, kamar yadda ya zo a cikin wasu ruwayoyi. Yanke tafiya, tafiyar da za a yi cikin dubban shekaru, an yi ta cikin ƙaranci daga sa'a ɗaya ta yankin dare. Nutsuwar Buraƙa da tsayawarta kyam yayin da Annabi mai tsira da aminci ya hauta. Akwai daga cikin mu'ujizozin Isra'i da Mi'raji kecewar sama, mala'ika Jibrilu da Annabi mai tsira da aminci suka shiga cikinta. Yana daga cikin mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ta bayyana a cikin Isra'i da Mi'raji abubuwan da Annabi mai tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya gani dangane da nau'in azabar waɗanda suka saba wa Allah a lokacin da ya yi tafiyar, da kuma nau'in ni'imar da Allah ya tanadar wa masu yi masa biyayya. Daga cikin mu'ujizozin akwai zance da yi tare da Ubangijin talikai, Allah tsarkakakken sarki da ɗaukaka. Akwai kuma haɗuwarsa da annabawa, tsiran Allah ya tabbata a gare su, da sallar da ya yi da su, wato ya yi musu limanci, Da kuma zantuka da tattaunawa da yi da su. Akwai kuma zantuka da tattaunawa da yi da mala'ika kamar mala'ikan mutuwa. Sannan kuma ya ga dukkanin halittun sama gaba ɗayansu, wato alamul alwahi. Wannan hadisin da muka kawo ruwayarsa ta zo a taƙaice saboda hadisin bai zo da zancen siffar Isra'i ba, wato tafiyar dare. Don haka nema Imamu Bukhari ya sa shi cikin babin mi'raji, wato hawa sama. Sannan kuma hadisin da ya zo da cewa salloli 10 aka dinga ragewa, saɓanin sauran ruwayoyi sun zo da cewar salloli 5 aka dinga ragewa. Ruwayar salloli 5 aka dinga ragewa ita tafi yawa. Sannan kuma an sami ishkali, wato rikitarwa, inda aka ambaci wajen shan nono inda ya ƙi shan giya. A zance sananne ya sha nonon kafin a hau da shi zuwa sama. Allah shine mafi sani. A nan ne muka kawo ƙarshen mu'jiza ta farko, wato Isra'i da Miraji da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa domin samun ci gaban shirye-shiryenmu masu zuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.